Tun bayan fitar sanarwar yin garan bawul na Majalisar Zartarwar Jihar Kano da Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi, al'umma da dama suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, kama 'yan siyasa da ma waɗanda ba 'yan siyasar ba. Daga cikin dai yin garan bawul ɗin da Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi, tare da sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi da shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano Shehu Wada Sagagi, da kuma cire wasu kwamishinoni guda biyar. Haka kuma wasu kwamishinonin an canza musu guraren aiki, yayin da waɗansu kuma suka ci gaba da riƙe kujerun da suke kai. Daga cikin canje-canjen dai ta ritsa da mataimakin gwamnan jihar Kano wanda yake riƙe da kujerar kwamishinan ƙananan hukumomi, da a yanzu gwamnan ya sanar da cewar ya mai da shi kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Kano. To amma mutane da dama suna tofa albarkacin bakin su, inda waɗansu ke zargin cewar jagoran jam'iyyar NNPP ɗin na ƙasa Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya sanya gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi waɗannan canje-canje. Duk da waɗannan maganganu ba su da tushe balantana makama, domin babu wanda zai faɗa maka sahihancin maganar. Amma dai mutane a jihar Kano da dama suna zargin cewar a waɗannan canje-canje da yin garan bawul da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi akwai sa hannun Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwason. To amma dai kamar yadda sanarwar da ta fito daga fadar gwamnatin jihar Kano ta ce an cire Dr. Abdullahi Baffa Bichi ne domin ya je ya kula da lafiyarsa. Yayin da kuma aka rushe ofishin shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano wanda Shehu Wada Sagagi ke riƙe da ita. Abin jira dai yanzu a gani shine wa za a ba sakataren gwamnatin jihar Kano, kuma kwamishinonin da aka cire suwa za a kawo domin su canje su, kamar yadda wata majiya take cewa waɗanda aka cire ɗin ba sa gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ne. Kamar yadda a baya gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarci kwamishinonin da su rubuto rahotanni na irin ayyukan da suka yi a ma'aikatan da aka ba su riƙon. Kenan wannan za ta tabbatar da al'ummar jihar Kano mutanen da aka cire ba su yi abin da gwamnan yake hasashen za su yi ba kenan ma ji magani.